Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a shirinmu na chemistry da Hausa na Slam TV Nigeria. Idan masu kallo basu manta ba, a last episode mun ce mun gama matter gaba ɗaya, but amma matter can be classified. Mun ce akwai classes na matter da ya kamata su zamu yau. Su ne mun ce akwai mixture, akwai element, akwai compound. To yau su zamu element, mixture da compound. An san dai mun ce matter komai da komai, duk abin da yake rayuwa is a matter. So wannan matter zai iya zama element. Kun san element ko ban faɗa da Hausa ba. Compound su ma za a iya cewa kamar ruwa is a compound. So mixture su ma za a iya cewa akwai abubuwan da mun san is a mixture. So su ma menene rabe-raben su, ko kuma taya in ka ga abu zaka ce wannan is a element, wannan is a compound, wannan is a mixture? To shine karatun da zamu yi a yau. Mu ɗauki first one, an ce matter can be classified into three, shine mun ce element, compound da mixture. So element is a substance which cannot be split into other similar units by an ordinary chemical process. Shi wannan element ɗin ba zai taɓa rabuwa ba. Yanzu misali in na ce helium, kun san is an element, to ta yaya zan raba helium? Wani ma ba lalle ka taɓa ganin shi ba. So su wayannan elements ɗin za mu iya cewa akwai wanda they occur naturally, akwai kuma wanda ana yin su a lab. Misali yanzu oxygen, kowa ya san oxygen. So kun ga wannan ai naturally take occurring, ba wanda kamar yanzu muka ɗauki xenon, za ku ji ana xenon xenon, to wannan za a ce an yi a lab da kaza da kaza an samu element kaza. So sai aka ce scientists have discovered over 100 elements which include familiar substance. Su wayannan scientists ɗin da masu ilimin kimiyya sun gano wayansu element da yawa. Akwai wanda muka sani, akwai wanda muka sani ba. Yanzu kamar wanda muka sani muka ce iron, baƙin ƙarfe kenan. So iron wannan is a familiar one, to shi ma wannan sun sa shi a matsayin element. Sai aka ce gold, kowa ya san gold wannan, tin, etc. Sannan and unfamiliar ones like rubidium, xenon, actinium, ga su nan ga su nan da yawa. So kun ga wayannan they are unfamiliar, ba lalle wani ya san su ba, amma they suna nan suna existing, ko in ce suna nan ana producing ɗinsu a lab. So su ma wayannan mun ɗauke su ɓangaren element. Sannan sai aka ce this can be found in, ina ke samun wayannan elements? Wani zai ce to tunda an ce element element, ina za a same su? They are found in earth crust, ana samun su a sararin samaniya, ko ana samun su ma dai a ko ina. Za a iya samun su a rocks ma, ana samun su a rocks wayansu element kamar wanda ake cewa ana yin su artificially. Yanzu misali gold a ƙasa ake samun shi, ana samun shi a wajejen inda dai ake samun rocks ɗin. So a rocks za a iya samun su xenon impurities ɗin da za a yi amfani da su kenan. So ana samun su suma a gurin, daga nan a kawo su lab, a sa musu kaza, a sa musu kaza, a ce an tashi element kaza. Sannan duk da haka kun san dai elements ɗinmu na periodic table wayansu za a ce ga yadda aka same su. Ana akwai kusan 106 element da za mu ci iya cewa they are known, but 90 of them they occur naturally. Ragowa kuma gaskiya ana yin su a lab ne. Misali oxygen, nitrogen, duk wa'annan, hydrogen, duk wa'annan za a cewa dai ana samun su naturally. So amma irin na ƙasa ƙasan nan 50 to above to below kai, wa'annan za mu ce ana samun su artificially. So sannan we use abbreviation between this element. Kamar yanzu muka ɗauki oxygen, muna ganin O, capital O, za mu ce wannan is oxygen. Muka ɗauki hydrogen, shi ma muna ganin capital H. Muka ɗauki neon, muna ganin Ne, mun san is neon. In muka ɗauki boron, muna ganin B, mun san me is boron. To duk wayannan elements na periodic table duk ana representing ɗinsu da abbreviation ko mu ce symbols. Yanzu wannan Ne is abbreviation, but wannan H ɗin is a symbols. Ya danganta da irin elements ɗin da kuma irin yadda aka yi abbreviation ɗin shi. Sannan sai aka ce there are six types of elements. Su wayannan elements ɗin su ma duk da haka suna da types. A gidan elements ɗin sun rabu. Akwai wanda suke kamar yanzu a ce akwai fari, akwai baƙi, akwai ja. So su ma sun rarrabu gida-gida. Sun rabu gida shida. Za mu iya ce musu types of element. Akwai reactive. Yanzu muka ce reactive, kowa ya ji da sunan aka ce abu reactive, yana saurin reacting. So akwai reactive element, transition element, sannan akwai actinide ko Ko mu ce lanthanide, tunda haka suke tafiya suke a tare. Lanthanide and actinide elements, ko mu ce musu metals, duk wanda mutum ya faɗa. Poor metals, ana cewa poor, ya san mutum ya san they are so poor. Sannan akwai non metals, sannan akwai noble gases. Wayannan su ne types na element. Duk element ɗin da aka samu, za a duba a ga wani gida ya kamata a sa shi. Is it reactive? Is it transition, lanthanide and actinide element, poor metals, non-metals, noble gases? Wayannan noble gases ɗin su ne su oxygen, hydrogen, wanda suke occurring naturally. So wannan poor metals, an samo metal, za a duba shi a ga baya conducting electricity. Non-metals, shi wannan yana ɗan conducting, za a iya cewa kaɗan, wannan baya conducting. Su kuma lanthanide and actinide elements, ko mu ce musu metals, su ma wayannan a lab ake yin su. Transition elements, su ma za mu iya ce musu kamar yanzu zinc, copper. Copper wannan is naturally shi ma, sai dai akwai abubuwan da yake da impurities a ciki. Reactive metals. To wayannan su ne dai types na element. Sannan bayan an gama da types ɗin nan, za mu iya cewa kuma bayan wannan, element can be grouped into three. Mun san dai wayannan non-metals, waye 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 waye. To wayannan dukansu akwai gidan da suke falling. Za a iya cewa akwai kawai metal under element kenan, akwai non-metal, akwai ko kuma a ce non-metal ko semi metals and oh, semi metals, sai a ce non-metals. So wayannan gida guda uku, kowanne zai ɗauki nashi. Metal zai ɗauki nashi, non-metal zai ɗauki nashi, semi metal zai ɗauki nashi. Su ne guda uku. Bari in ɗan rubuta su a nan. Za mu iya ce musu group kenan. Bari rubuta su har examples ɗinsu shi kenan. Akwai groups of elements. Number one, mun ce akwai metals. Number two, akwai semi metal, ana ce musu metalloid. Metalloids. Number three, akwai non metals da suna da yawa ko? So su wayannan metals za mu iya cewa they conduct electricity. They conduct electricity. Wannan kuma za mu iya ce musu poor conductors, ko a ce musu semi conductors, ba su kai metals ba. Wannan kuma non conductors. To wannan su ne metals suna conducting electricity, wannan poor conductors of electricity, wannan kuma non-conductors of electricity. Ko? Examples ɗinsu, wannan za mu iya cewa iron da lead, baƙin ƙarfe kenan ko? Wannan za mu iya cewa silicon da germanium. Wannan non-conductors za mu iya cewa oxygen, chlorine da argon. Ba wanda ya taɓa ganin dai oxygen an sa mata heat. To, wayannan su ne za mu iya cewa groups na element: metals, semi-metals, non-metals. Metals suna conducting electricity, wayannan they are semiconductors, ba sa suna conducting amma kaɗan. So wayannan they are non-conductors of electricity, ga examples ɗinsu. So wayannan su ne. Mun gama da element, sai compound. Mun gama da element. So su wayannan compound ɗin contain two or more elements chemically combined together. Suna da wayansu element. Su bayan mun gama da element, to a cikin element ɗin ake samun wannan da wannan su haɗu sai su bada compound. Shine aka ce, for example, yanzu water. Mun san dai ruwa commonly is da muke rubuta shi a chemistry, H2O muke rubuta. So me compound ɗinsa? Za a ce hydrogen and oxygen, shikenan compound ɗinsa. So ana ganin abu za a je a nemo formula shi, za a ce ana ganin formula za a ce ga yadda abin yake. Another example, muka ce sand. Mun san sand tana da SiO2.
Wannan Si ɗin mun san is silicon, wannan oxygen ɗin mun san is oxygen. So su ma wa'innan za mu iya ce musu compound ne, tunda kana ganin wannan simple and easy. To wannan shine compound. In muka ɗauki example, bara mu ɗauki example kamar guda huɗu, sai in baku guda biyu, sai ku je ku nemo constituent elements ɗinsu, ko in ce compound ɗinsu. Za mu ɗauki wanda muka fi amfani da su, bismillah, wanda muka fi amfani da su yau da kullum, kamar water, milk, sand. Kowa ya san muna amfani da sand, ƙasa kenan, wajen gini, wajen amfanin yau da kullum, kowa ya sani. So za mu yi amfani da ita. Za mu iya cewa compound, component element, sai formular su. Number one, mun ce akwai me? Water. Me compound ɗin shi? Mun san akwai hydrogen, akwai oxygen, shine H2O. Number two, akwai sand. Mun san akwai silicon and oxygen, shine muke da SiO2. Number three, gishiri ko, shine common salt. Mun san akwai sodium, akwai chlorine, NaCl, za mu iya cewa and chlorine ko. Number four shine sugar. Akwai carbon, akwai hydrogen, akwai oxygen, shine C12H22O11, shine formular sugar kenan. Sai lemon tsami, limestone, akwai calcium, akwai carbon, akwai oxygen, CaCO3. Number six da number seven da za ku nemo shine soap da caustic soda. Wa'innan mun ce water, kowa ya san ruwa yana da, to duk wanda yake shan ruwa ya san yana shan hydrogen da oxygen. Sand, silicon and oxygen a cikinta. Common salt is sodium and chlorine a ciki. Sugar, carbon, hydrogen da oxygen, shine C12H22O11. Limestone shine calcium, carbon and oxygen. So wani kawai zai ce maka water, me formula water is H2O. Me yasa zama H2O? Saboda yana da, is a compound, saboda it comprised of hydrogen and oxygen. Sai sand, me yasa ya zama compound? Saboda yana comprising silicon da oxygen. Kuma mun san silicon is an element, kuma wannan ma is element, kuma mun ce combining element guda biyu shi yake kawo compound. Common salt, sodium and chlorine, NaCl. Sannan sugar, carbon, hydrogen and oxygen, me yasa ya zama compound? Saboda shi ma mun san combining abubuwa ne more than two. Dama mun ce ko ya zama biyu ko ya zama more than two, one, two, three ake samun sugar. Limestone shi ma guda uku ne, carbon, oxygen da calcium. So wayannan su ne compound. Akwai su suna nan da yawa, amma wayannan su ne familiar ones ɗin. Abin da za mu tafi next shine mixture. Wannan mixture aka ce contain two or more element ko kuma contain two or more constituents which can easily be separated by physical method. Su wayancan mun gama da su, to shi kuma wayannan suna containing wayansu constituents. An ce constituents may be protein, carbon, lipids, minerals, to duk suna, to duk wani abu da ya danganci wayannan abubuwan kawai zai falling under mixture. Muka ɗauki example, su ma bara mu rubuta su. Amma su ma wanda suke occurring, wanda za mu iya cewa naturally, ba su da yawa, sai dai wanda ake haɗa a lab. Dama kun san duk wani abu da za a ce artificially sai ya fi yawa, duk da su ma natural ones ɗin suna da yawa, amma yanzu abubuwan da ake artificial su ma suna da yawa. Mixture Ko sai constituent element. Number one, mu ɗauki air. Number two, soil. Number three, blood. Number four and five, milk, crude oil. So in muka ɗauki air, za mu ce mun san dai iska tana da constituents da yawa, tana da abubuwa a cikinta. Akwai oxygen, carbon four oxide, akwai nitrogen, ana samun ma datti ko nitrogen, ana samun dust, ana samun ragowar gases. Sai soil, su kuma wannan za mu ce akwai sand ko akwai ƙasa, akwai clay, akwai humus, akwai air shi ma, akwai mineral salt. Yawwa, mineral salt a cikin ƙasa, tunda a ƙasa ake, an san ba za a rasa wannan ba. Sannan akwai, I think mun sa clay, su ma za mu iya ce musu etc. Sai blood, akwai protein, akwai hemoglobin da yake sa clotting a jini ko, akwai vitamins, akwai water, an san yana da ruwa, akwai enzymes in biology, akwai blood cells, I think sai me, akwai fat, akwai oil, I think sai sugar, su ma mu ba su etc. Wannan shi za ku je ku nemo. So air, mun san dai iska akwai oxygen, akwai carbon dioxide, akwai nitrogen, akwai dust, akwai gases. An san dai kowace iska tana da dust, tana da kuma ragowar gases wanda ba za mu gansu ba da wanda ma muke ganin su. Sai soil, in muka ɗauki ƙasa muna za mu ga tana da sand, tana da clay, tana da air, tana da mineral salt, tana da kuma akwai mineral salt a ciki. Okay, akwai ta ma akwai, I think za mu iya sa ruwa tunda akwai wadda ake samun ta take da danshi. Sai blood, akwai protein, akwai hemoglobin, akwai vitamins, akwai water, akwai enzymes, blood cells, fats, oil, sugar, etc. So wayannan su ne mixture. To duk abin da mutum ya gani yana da constituents more than one, two, three, mai constituent da yawa, so wannan zai kira shi mixture. So mun yi element, mun yi compound, mun yi mixture. Kowa ya san me element, ana samun su da yadda ake samun su, compound yadda suke, da kuma abin nan mixture. Kuma duk wa'annan they are groups, ko mu ce classes, ko mu ce classification na matter. Mun yi states ɗinsu, to wa'annan su ne classification na matter. To wannan da muka yi da na last episode da wannan episode ɗin shine komai akan matter. So duk abin da za mu yi gaba sai kuma mu fara shiga cikin chemistry, ba dai wani abu da ya comprising ɗin matter ba. So a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.